Shirye-shiryen gagarumar zanga-zangar korar Tinubu daga mulki ta kankama. A makonnin da suka gabata an gudanar da wata gagarumar zanga-zanga da ta ɗauki hankalin duniya a ƙasar Kenya. Kamar yadda kuke gani, wannan gagarumar zanga-zanga ta karaɗe biranen ƙasar ta Kenya, musamman babban birnin ƙasar, wato Nairobi. Dubbannin matasa ne wanda suka fito zuciya a taurare, suka fuske, suka kwata wa kansu 'yanci a ƙasar ta Kenya. Musabbabin wancan zanga-zanga dai ita ce wata ƙudurin doka da gwamnatin ta gabatar wanda zai ƙara haraji wa 'yan ƙasa. A nan ne fa matasan ƙasan suka ce ba za ta sa'u ba. Tuni suka hau manyan tituna, kai kamar nan yadda kuke gani, hatta cikin majalisar ƙasar sai da suka kutsa. Sa'annan suka nuna yatsa wa gwamnatin ƙasar, suka ce a tafau wannan abu ba zai taɓa sabuwa ba. Abu kamar wasa sai da suka kwashe fiye da mako suna wannan gagarumar zanga-zanga a manyan biranen ƙasar. Daga ƙarshe kuwa haƙarsu ta cimma ruwa, domin kuwa sun cimma gagarumar nasara biyo bayan wannan botse da suka yi wa gwamnatin ƙasar. Ganin wannan nasara da matasan ƙasar Kenya suka yi, hakan sai ya lasa zuma wa sauran matasa a ƙasashen Afirka da dama. Ciki kuwa har da nan tamu Najeriya, yanda tuni matasa suka yi nisa akan shirye-shiryen gagarumar zanga-zanga wanda za su yi adawa da halin matsatsin rayuwa da ake ciki a ƙasar ta Najeriya. Masu shirya zanga-zangan dai sun ce gwamnatin Najeriya ta gaza, Tinubu ya gaza samar da sassauci wa rayuwa in banda tsawwalawa 'yan Najeriya da yake ta yi. A yanzu haka ma wani hashtag ne yake ta trending a Twitter, wato Tinubu must go. Baya ga shi, akwai wanda suke ta wallafa wannan hoto tare da rubuta OTP a ƙasan hoton shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato one time president. Wato ma'ana dai idan ya kammala wannan shekaru 3 da suka rage masa na wa'adi na farko, ba zai sake dawowa a matsayin shugaban ƙasa ba. Idan ka bar Twitter ma ka koma Facebook, haka zancen yake, matasa suna ta tattaunawa kan batun shirye-shiryen wannan zanga-zanga. Da na zagaya balaguro Instagram ma zancen dai guda ɗaya ne, su ma dai 'yan TikTok ba bar su a baya ba.
Zanga ba gudu ba ja da baya. Kai da kake jiran Allah Ubangiji ya ka maka mafita, to ka zauna ka kwanta a cikin ɗaki ka ci gaba da yin addu'a, Allah ya kawo maka mafita a cikin ɗaki. Mu kuma za mu yi addu'a kuma sannan za mu fito, za mu yi zanga-zanga ranar 20 ga 9 ga wannan watan. Za mu yi kwana 10 muna zanga-zanga. Za a rufe ko'ina, za mu rufe ko'ina har sai gwamnati ta duba mu. Yawwa, har sai gwamnati ta duba mu. Gaskiya ba za mu iya ɗaukar wannan abun ba. Idan ba za ta iya ɗaukar mataki ba, ta sauka. Mun gaji, ba za mu iya ba. We can't do it anymore. We are going to end the bad government. Mun gaji, ba za mu iya ɗauka ba saboda
Kar wani malamin addini ya hana ku kwatar 'yancin ku. Lokacin da kuke shan wahala ba su fito sun faɗa wa shugabanni gaskiya ba, sai lokacin da kuka ce za ku yi zanga-zanga sai su ce muku haramun ne. Sun bar shugabanni suna cutar ku, sun ƙi su musu magana, amma lokacin da talaka ya fito ce zai kwaci 'yancin sai zo su ce haramun ne, bai halatta addini ba. Zalunci ya halatta addini? To ta yaya za a zo a ce ita kuma za a zanga-zanga ba ta halatta addini ba? Wannan ƙaryar banza ce. An zo ana cutar mutane kuna ce musu wai zanga-zanga haramun ce. Kuma duk duniya mun yarda da cewa zanga-zanga ita ce abu ɗaya da take kwato wa talaka 'yanci a cikin ƙasa. Duk shugabannin duniya suna jin tsoron zanga-zanga. To saboda me ba za a musu abin da suke jin tsoro ba? Sai kullum a riƙa cewa talaka wai ka je kai addu'a, ka je kai addu'a. Sau nawa ana yin addu'a? Ta yaya baka tashi kayi aiki baka ce wai addu'a za ta yi ma maganin wahalar da kake ciki? Sai ka tashi kayi aiki na zahiri tukunna Allah zai taimaka jama'a ya kwatar musu yancin su a wajen shugabanni. Ba ku tashi kun yi bore ba ku ce kullum kuna yin addu'a? Sau nawa ana yin addu'ar? Ba fa na ce addu'a ba ta ansuwa ba, amma addu'a ba ta taɓa ansuwa sai an yi aiki. Aiki shine a farko, addu'a sai ta zo a daga baya. Kun zo kuna rena wa mutane hankali. Abin da ya sa malaman addinin nan ba sa so a yi zanga-zanga fa, saboda daga lokacin da aka yi zanga-zanga shugabanni suka daina sata kuɗin talakawa, to daga lokacin su ma sun daina samun kuɗi. Ba sai ɗan siyasa ya saci kuɗi ke kai malamin addini ba, shi ko malamin addini ya tara mai mutane a masallaci. To idan aka ce shugabanni sun daina satar kuɗi, ina malaman addini ya su riƙa samun kuɗi?
Ai dama sai dan siyasa ya saci kuɗi yake kawai malamin addini ya tara mai mutane mai kamfen a masallaci. Amma kun zo kuna raina mutane wayo, kuna ce mu zanga-zanga babu kyau, lokacin da ake cutan mutane ba ku zo kun yi magana ba.
Kar fa ka ɗauka wannan zanga-zanga a arewacin Najeriya ne aka shirya ta. A'a, zanga-zanga ce da za ta mamaye gaba ɗaya katafanin jihohin Najeriya 36 da babban birnin tarayya Abuja, kamar yadda wannan yake cewa.
All right, this is what I've been fighting for, what I've been waiting for for a long time now. I saw #EndBadGovernance2024, and it's not a joke. A nationwide protest is coming. This one is not about your religion. Forget that your religion. Christian, Muslim.
Wannan shine abin da nake ta dako tuntuni. Ai wannan shine abin da nake ta jira. Na ga wani hashtag da yake nuna a kawo ƙarshen mummunan mulki. Wannan zanga-zanga ba wai ta danganci addini ba ne, ko kai Musulmi ne ko kai Kirista ne, duka za a haɗa kai a fito. Sannan kuma ba wai ya danganci yanki ba ne, ko kai ɗan kudu ne ko kai ɗan arewa ne, duk za a fito a gudanar da wannan gagarumar zanga-zanga.
I'm going to do it again.
Kuma ba magana muke akan kabila ba, ko kai Hausa ko kai Yoruba ko Ibo ko ma wace kabila ce, duka za mu fito ne mu yaƙi abu guda ɗaya. A lokacin da muka gudanar da zanga-zanga a Lekki, jami'an tsaro sun rika harbin mu. To ina so in jawo hankalin su cewa a wannan karan fa ba za ta sabu ba, saboda ina tabbatar muku ba za ta sabu ba.
End bad governance
Ya kamata jami'an tsaron mu shiga taitayin su. Wannan hali yanayi da ake ciki ya shafi kowa, bai bar 'yan ƙasa ba, bai bar ku jami'an tsaro ba. Saboda haka ya kamata ku shiga hankalinku.
It's affecting all of you. Everybody is crying in this country. You people are not fine. Yes, you signed obey the last order, but this time around you have to stay in your shell, please, because it's not going to be funny.
Tabɗe jam, abu fa ya yi zafi, domin wannan budurwa ita har ikirari ta yi cewa fa idan abu ya gagara fa za su iya fitowa wannan zanga-zanga ma tsirara.
Country. Please, if government work, if they cannot protest, we Iyaloja, we go open our yansh, we go open our breast, we go protest. Too much sufferness, too much for this country. For
Idan abu fa ya gagara, mu fa za mu fito mu yi tsirara. Wannan wahalar ta yi yawa, wannan wahalar ta yi tsanani da yawa. Yanzu magana da ake yi, gari ya fi ₦2,000. Tunda uwata ta haife ni ban taba ganin gari ya kai wannan kuɗi ba. Wannan wahalar ta yi yawa.
₦2,000 now is too much. The sufferness is too much. Even say rice, the rica one rice of to ₦1,200. For what reason? Ah, it's too much, oh. To buy meat, na pomo, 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 we dey even the pomo sef don rise up. Eh, e too
Wannan zanga-zanga dai an shirya fara ta ne a ranar 1 ga watan Agusta. To yaya? Menene ra'ayinku game da wannan zanga-zanga? Shin za ku fito? Bayyana mana ra'ayinku a comment section.